عدد ما خلق. الحمد لله ملء ما خلق. الحمد لله عدد ما في الأرض والسماء. الحمد لله ملء ما في الأرض والسماء. الحمد لله عدد ما أحصى كتابه. الحمد لله ملء ما أحصى كتابه. الحمد لله عدد كل شيء. الحمد لله ملء كل شيء. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, huɗuban mu a cikin wannan sabon masallaci ta farko da aka buɗe a yau Juma'a 21 ga watan Ramadan, hijira 1446, 21 ga watan uku, 2025. Kamar yadda aka gani, mun haɗu a wannan sabon masallaci da aka fara gabatar da sallar Juma'a yau domin a ci gaba da raya wannan masallaci da ibada da sallah da karatun Ƙur'ani da sauran duk wasu ayyuka da suka shafi addini, koyarwa, ba da darasi, ilmantarwa. Muna roƙo, muna tawassali, muna kamun ƙafa da sunayen Allah masu girma. Allah ya saka ma waɗanda suka fidda dukiyarsu suka gina wannan masallaci, da waɗanda suka ba da shawara a gina, da kuma waɗanda suka ƙarfafa gwiwa aka gina. Duk ladan da Allah ke tanada ma waɗanda suka gina masallaci na ayoyin Alƙur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da suka yi magana akan falalar haka da ladan haka da alherin haka, muna fata Allah ya tattare duka waɗannan alherai ya ba ma waɗanda suka gina wannan masallaci da wanda suka shige gaba aka gina. Nan muna kira ga mutanen wannan unguwa da aka gina wannan masallaci saboda su, saboda amfaninsu, da su tsaya su tabbatar sun kula da tsaftar wannan masallaci, sun ci gaba da kula da gyaran wannan masallaci da kuma fitowa su yi ibada a cikin wannan masallaci. Muna fata Allah ya tabbatar da alheri. Huɗubar mu ta farko a wannan masallaci tana magana akan ihsan, al-ihsan. Al-ihsanu diddul isa'a wal hasanatu diddu sayyi'a. Abin da ake kira ihsan a harshe shine kyautatawa. Kyautatawa da nufin alheri, da aikata alheri, da kuma kyautata alaƙa kowace iri. Ihsani a musulunci yana da hawa-hawa har hawa uku. Akwai ihsani tsakanin bawa da mahaliccinsa. Allah da ya halicce mu, alaƙanmu da shi alaƙa ce ta ihsani. Ma huwa al-ihsanu? Al-ihsanu an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani a wannan mataki shine ihsani na kyautata ibada da kyautata alaƙa tsakanin bawa da Allah da ya halicce shi. Wannan ihsanin shine matakin ƙoli-ƙoli na musulunci. Bayan an ce aslama, amana, sai a ce ahsana. Ya miƙa wuya, ya yi imani, ya kyautata, wanda shine kujerar ƙarshe. Mutum ya matakin farko aslama, mataki na biyu amana, mataki na uku ahsana. To zaka kai matsayin da an ta'budallaha ka annaka tarahu. Kana bauta Allah. Menene bauta Allah? Fi'ilul awamir wajtinabun nawahi. Idan Allah ya sa ka yi, kana ƙoƙarin ka yi yadda Allah ya ce a yi tare da kyautatawa, kamar ga ka a gaban Allah kake yi. Idan Allah ya yi a bari, kana ƙoƙarin gaggawar bari, kamar wanda ya ce ka bari ɗin ga ka gashi kuna kallon juna. Mutum ba zai kai wannan matakin ba a musulunci sai zuciyarsa ta tsabtata, sai gabansa sun tsabtata, sai halayensa sun tsabtata, shine zai kai matakin muraƙaba. Duk abin da yake yi yana ga Allah yana ganinsa. Duk abin da yake bari yana ga Allah yana barinsa. Mutumin da ya kai wannan matakin baya buƙatar yabon mutane, Ko baya jin zafin sukan mutane, ko ba abin da ya dame shi da kowa, domin ya kai matakin da yake ga Allah yana ganinsa. Da haka ba zai yi abin da Allah baya so ba. Allah yana ganinsa, ba zai karya dokar Allah ba. Allah yana ganinsa, ba zai cuci bayin Allah ba. Allah yana ganinsa, ba zai yi wasa da duk wani abu na Allah ba. Ganin da Allah yake masa nan ya ƙarfafa masa zuciya cewa ashe abin da yake mai kyau baya tafiya a banza, domin Allah yana gani. Ganin nan da yake ganin Allah yana ganinsa, duk ya san abin da yake mara kyau, zai ji kunya, ya ji nauyi, ya ji girma, tunda dai ba wanda zai kwaɓe wandansa a gaban surukansa, a gaban ‘ya'yansa, a gaban matansa ya aikata laifi. An ce wata baiwa Allah ce, uwan marayu, a wani tarihi da aka baya a cikin littattafai na magabata, cewa ta tsinci kanta a cikin talauci da rashi, ga yara suna jin yunwa, ga ta ita ma tana jin yunwa. Sai ainihin ta ga ba yadda za ta yi, sai ta tafi bara. Ta tafi bara, ta tarar da wani maƙeri mai ƙera abubuwan ƙira. Ta ce masa, bawan Allah, ni uwan marayu ce, ga ‘ya'yana suna jin yunwa, ga ni ma ina jin yunwa, na zo ka taimaka min saboda Allah, ka ba mu abin da za mu ci, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma. Sai ce, ai abu ne mai sauƙi, ke ma ki kyautata da abin da kika mallaka. Me kake nufi? Ya ce sai dai su je su yi alfasha, su yi baɗala kafin ya bata abincin da za ta ci ita da 'ya'yanta. Ta iya tunaninta cewa 'ya'yanta suna cikin tsananin yunwa, suna cikin tsananin buƙata na abinci, don haka ta ce ta amince su je inda yake so a je. Aka tafi, aka shiga ɗaki, rufe taga, rufe ƙofa, sasa kata, duk yana ta ƙoƙarin shirya gurin da za a aikata wannan baɗala ba tare da wani ya gan shi ko ya ji motsinsa ko ya san shi ba. Sai da ya gama kulle-kullensa da saka sakatarsa da rufe labulansa da kashe fitilarsa, ita ce, bawan Allah, ai har yanzu wannan fitilar da ka kashe, da wannan ƙofar da ka kulle, da wannan tagogin da ka rufe, da wannan labulan da ka ja, har yanzu ana ganin mu. Gashi nan ana ganin mu. Ya waiwaya gabas, yamma, kudu, arewa, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya lalle ya dugu-dugu, ya dudduba, ya ce, ke baiwa Allah, ba mai ganin mu. Ta ce, a'a, gashi nan ana ganin mu ƙuru-ƙuru. To an ban da ke ba kowa a gurin. Ta ce, to Allah fa, Allah yana ganin na, yana ganin ka, kuma ya ga abin da na zo na tambaye ka, kuma ya ga abin da ka ce, kuma yana kallon abin da za ka aikata. Yanzu gashi kana kukkulle wa mutane ƙofa kar su ganka, za ka iya kulle ƙofar da Allah ba zai ganka ba? Sai ya shiru, jikinsa ya mutu, saboda in kana da ragowar imani, da an gaya ma Allah sai ka ji jikinka yar ya saki, imani ya dawo. Sai kawai ya buɗe ƙofar, ya buɗe tagogin, ya kunna fitilar, ya ƙirgo kuɗin, ya miƙa mata. Ya ce, baiwa Allah, kin tunatar da ni abin da na manta. An yi da gani yake in na kulle, na rurrufe, in dai jama'a ba sa gani na, to ai ni na riga na sha. Ta ce, a'a, ai Allah yana ganin ka. Saboda haka ya ce, to ga kuɗin na baki saboda Allah da kika ce yana gani na, na ga ya gani na baki ba tare da na aikata wani abin da bai dace ba. Ita kuma ta ɗaga ta ce, ya Allah, bawan nan naka yadda ya yadda ya ɗauki wannan kuɗi ya bani ba tare da wani abu mummuna ya faru ba, Allah ina roƙon ka tsare shi wuta duniya da lahira. Da ya zo wajen sana'arsa ta ƙira, yana taɓa ƙarfe sai ya ga babu zafi, sai ya zama ma in yana ƙira, in ya sa ƙarfe a wuta ya ja, hannunsa yake sa ba ya ɗauko shi. Jama'a suka tambaye shi, a sharu ka zama ne yanzu mun ga wuta ba ta ƙona ka? Ya ce addu'a wata uwan marayu ce, lokacin da na yi mata alheri, ita kuma ta yi min addu'a. To shine nake ga tun a duniya Allah ya amshi addu'a ta, ina fata ya amsa ma a lahira. Ta min addu'a cewa yadda na taimake ta da marayunta ba tare da na yi wani abu mummuna ba ko na baɗala ba, Allah ta'ala ya tsare ni wuta duniya da lahira.
To kuma da na gwada a duniyan ma sai na ga in na sa hannuna zan iya ɗauko ƙarfe ja ba tare da na cutu ba. To sai nake fata Allah ya amsa addu'a baiwa Allah nan a duniya, wuta ta daina ƙona ni a duniya, ina fata a lahira ma ba zan shiga wuta ba. To kaga wannan tuna masa girman Allah aka ihsanin nan da bai kai matsayi ba, wannan mata ta kai shi matsayin ihsani. Haka an ba da labarin wani ɓarawo da suke sata a rumbu. To ita satar rumbu sai da mai gane ma, domin ka cure abin saman ka shiga ciki ba mai gano ka. So lokacin da ake jin motsin ana ɗiban hatsi, za a iya kawo farmaki a danƙe ka. To sai su biyu suke yin satar. Ɗaya sai ya tsaya a inda zai hango jama'a, shi kuma ɗayan sai ya shiga rumbu ya tattaro hatsi ya ɗaura igiya ya miƙo masa sai su tafi. To ran nan shi mai ganewar baya nan, sai ɓarawon ya rasa yadda zai isa ta, don ba mai gane masa, ba mai lallaƙa masa ya ga ko an taho ko ba a taho ba. Sai ce ma ɗansa, zo mu je wani guri. Ya kama hannun ɗan ya zo sai tsaye da shi a mahaɗa, sai ce tsaya nan, idan ana gani na zan shiga can, in ana gani na ka ce ana gani na. Yaro ya ce to baba. Uban ya je da igiyarsa, ya je ya shiga rumbu, yana tattaro hatsi yana ɗaurewa. Sai yaro ya ƙwalla ƙara ya ce baba ana ganinka, baba ana ganinka, baba ana ganinka. Sai ya fito da gudu, ya zo ya tsaya gaban yaron, ya kalli gabar da yamma, kudu da arewa, bai ga kowa ba. Yace yaro, ba ce maka ne sai ana gani na zaka gaya min ba? Yace eh haka ne baba, ai an koya mana a makaranta an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. To baba na ga Allah yana ganin ka, shine na gaya maka Allah yana ganin ka, in zaka koma sai ka koma. To shine ya ce to ya kama hannun yaro ya ce zo mu tafi gida. Wato shi wannan matsayin ba ma kai shi da yawa, amma a wasu lokuta kai da kanka sai ka ji kunyar Allah, kai da kanka sai ka ji nauyin Allah, kai da kanka sai ka ga a'a, to wai in na kulle ƙofa na yi sabo, ai mutane na kullewa ba Allah ba. Idan kuma na shiga ɗaki na yi ibada ba wanda ya gani, ai wanda na yi dan shi ya gani, wanda na yi dan shi ya gani. To shi yasa ake so in kana son ka gamu da Allah lafiya, ka samu wata ibada ta nafila ɓoyayya wanda ba mai ganin ta duk duniyan nan. Duk duniyan nan ba wanda zai gani sai Allah da kai shi. Ka samu tsakar dare cikin duhu, ka tayi kai sallah raka'a biyu, ka ce Allah na bauta maka a lokacin da ba wanda ya san na bauta maka, ko ban yi dan kowa ya sani ba, dan kai da ka sa ni ka sani. Allah wannan ajiyar ɓoyayyar ibada ina son ka aje min ita, ka taimake ni da ita da rahamarka a ranar mutuwa ta in cika da imani. An ce ibada ɓoyayya tsakanin bawa da Allah, ko ta kuɗi ko ta jiki, yana cikin abin da ke kawo kyakkyawan ƙarshe. Don baka yi dan wani ba, dan wani ya gani yayi ba maka ba, babu riya ko ɗaya a cikin ɓoyayyen ibada, sawa'un ta kuɗi ce ko ta dukiya. An ce Ali Zainul Abidina, ɗan Husaini, ɗan Aliyu, ɗan Abi Talib, yana da a unguwarsa sai ya sa a je a niƙo gari tsakar dare, jama'a duk sun yi bacci, sai ya dinga ɗaukar garin nan yana aunawa a cikin buhu, yana kaiwa ƙofar gidan mutane yana ajiyewa. Sai dai da asuba in ka fito sai kawai ka ga buhun gari a ƙofar gidanka, baka san waye ajiye ba. Jama'a suka yi ta addu'a, wannan wani bawan Allah ne yake kawo mana abinci da daddare, baya so mu san waye. To Allah ya san dai waye, mun gode. Jama'a ba su gane wa ke kawo musu wannan gari ba sai lokacin da Ali Zainul Abidina ya rasu. Ana masa wanka sai aka ga gadon bayansa da alaman dabbare dabbare na ɗaukan kaya. Ashe gadon bayansa yake ɗora wannan kayan yake kaiwa mutane. Kuma ba a san ya rasu ba sai da jama'a suka daina ganin gari a ƙofar gidan, suka ce to yanzu muka gano mai ba mu gari. Lokacin yi masa wanka an ga dabbare dabbaren ɗaukan kaya, sannan kuma mun daina ganin gari a ƙofar gidan, ashe Ali Zainul Abidin ne yake mana wannan alherin da ba wanda ya sani sai Allah. Akwai wani mutum rassam, irin masu baiwar zane ɗin nan, ya zana gida, ya zana kaza, ya zana fulawoyi. To in ya samu kuɗi yana yin zane, manyan ƙasashe da al'umma suna siya da tsada. Sai ya kirawo wani mahauci, ya ce mutanen garin nan suna da talauci, kuma babban matsalar su na ga ba sa iya cin nama, ba sa yin miya da nama. To zan dinga baka kuɗi kullum ka dinga yanka musu sanu guda biyu ana raba naman a gari, amma kakka gaya musu ni ne. Kullum mahauci sai ba da sanawa, jama'a Za a yanka shanu guda biyu, za a yi sadaka. Jama'a silayi a yanka shanu, a yi wato watandansu, a rarraba jama'a su ɗiba. Shi kuma wancan suna ga kullum ana fakin gidansa, ana karɓar zane, ana kawo kuɗi. Sai suka ce kai wannan mutum ne ba shi da alheri. Aka yi ta zaginsa a gari saboda an ga yana samun kuɗi amma ba a taɓa ganin yawa mutane alheri ba. Sai yaban mahauci ake, kai wannan mahauci Allah saka ma da alheri, kullum sai ka yanka shanu biyu kyauta ka raba wa jama'a, amma shi wannan gashi yana samun kuɗi, tsinannen Allah, baya taimakon jama'a, baya alheri. Jama'a suka yi ta tsine masa, suka yi ta tsine masa. Ya shi dai ja bakinsa ya shiru. Shi ma mahauci sun yi da wajewa kai ya faɗi mai bashi kuɗin yayi, aka yi shiru. Ana cikin haka sai Allah ya ma mai zane rasuwa. Jama'a da yawa ba su je jana'izarsa ba, saboda suna ga ba shi da alheri, ba ya kyautata jama'a. To amma washe gari da suka je karɓar nama, sai suka ga mahauci yana wasa wuƙarsa. Ina nama? Ya ce mai ba da naman ne ya mutu. Wa ke ba da shanun nan biyu? Ya ce wancan mutumin mai zane shi yake ba da kuɗi kullum in sai shanu biyu in yanka muku fi sabilillahi. Ya ce baya so kowa ya sani, daga ni sai shi sai Allah. Sai jama'a kuma suka fara inna lillahi astaghfirullah, ka Allahu akbar, Allah ji karrai, la haula wala quwwata illa, mun cuce shi, Allah sarki, ka ina ma za mu gan shi yafe mana. Shi yasa wata ran in ka ga mutum baya wani abin da kake gani na alheri, kakka ɗauka baya yi. Akwai waɗanda ni'imar da Allah ya musu su yi abu a fili kowa ya gani ya koyi da su. Wasu ni'imar da Allah ya musu abin da suke a ɓoye suke yi. Wani sai ya sa wani ya ta yin kaza, kana ta yaban wancan mai yin, ashe ba shi yake da kuɗinsa ba, wani ne ya sa shi yake yi, yake ɗaukar nauyi. Shi yasa kyautata zato, amma abin da yake na wajibi kamar zakka ko sallah ta farilla ba za ka yi ta a ɗaki ba, dole ka fito jama'a a yi. Dole ka fitar da zakka ka miƙa wa mutane don su tabbatar wannan nauyin da Allah ya ɗora maka ka sauke. Amma ayyukan nafila da ayyukan neman lada da ayyukan da ba kowa isa ka ba, kai ka sa kanka kake don ka ƙara wa kanka daraja a gun Allah, to wannan ayyukan ana so a ɓoye su. Ɓoye sun shi ke nuna cewa ka yarda da wanda ya sa ka, kuma ba ruwanka da yaban mutane, ba ruwanka da sukansu. In abin kirki kake Allah ya ganka, in abin tsiya kake Allah ya ganka. Tasirin ganin da Allah yake maka ɗinnan zai sa ka dage wajen aikin kirki. Tasirin ganin da Allah yake maka zai sa ka rage abin da bai dace ba. To wannan shine ihsani tsakanin mutum da Allah da ya halicce shi. Akwai ihsani tsakaninka da kai karan kanka. Kai karan kanka kakka cuci kanka ta fuskoki guda huɗu. Duk abin da ka san abin kirki ne komai kankantansa ka yi, don baka san wanne Allah zai maka rahama a cikinsa ba. Duk abin da ka san abin tsiya ne ka guje shi, don baka san abin tsiyan da za ka yi a fushi da kai ba. In kai wa kanka wannan gatan, kakka wulaƙanta aikin kirki saboda kankantansa, kakka wulaƙanta sabo saboda kankantansa, domin wani ɗan ƙanƙanin saɓon sai ya ja maka asara, wani ɗan ƙanƙanin ibada ɗin sai ta zame maka hanya alheri. Sannan ka kula da jikinka, ka kula da lahirarka. Kakka cuci duniyarka saboda lahirarka, kakka cuci lahirarka saboda duniyarka. Ka nemi duniya mai kyau, in kuma ka samu ka ci ka sha kai sutura kai magani. Sannan kada hakan wala tansa nasibaka minad duniya. Kakka manta rabanka a duniya, kakka manta lahirarka. Ma'ana kai aiki a duniya kamar zaka dawwama a ciki, kuma kai aikin lahira kamar yanzu yanzu zaka tafi. Ka haɗa waɗannan biyun. Mai hikima ya haɗa maka biyu ne, ya ce ana tauna taura biyu. Kai aikin lahira kamar wato gobe yanzu yanzu zaka mutu, kuma kai aikin duniya kamar a ciki zaka dawwama. Mata an ka fara aikin duniya ka yi shi da gaske, in ka tashi aikin lahira ka yi shi da gaske. Mutuwa ba a hannunka take ba, a hannun Allah take. In ya turo ta, ko aikin tsiya kake, ko aikin kirki kake, ko daidai kake, ko ba daidai kake ba, ko ka yi imani ko ba ka yi imani ba, ko ka yadda ko ba ka yadda ba, a kowace kujera kake, in Allah ya aiko mutuwa tafiya ake yi. Sannan isa ne tsakaninka da bayin Allah, duk abin da ka san za ka yi ka amfani jama'a ka yi, duk abin da ka san zai cuce su ka nisanta kanka da shi. Muna fata Allah ya sa mu cikin almuhsinin waɗanda yuhibbuhumullah. Allah ya sa mu cikin muhsinin wanda ya ce la yudhi'u ajra almuhsinin. Allah ya sa mu cikin muhsinin, inna Allaha ma'al muhsinin. Allah ya sa mu cikin muhsinin da Allah ta'ala ya ce wa sanazidul muhsinin.
Allah ya samu cikin muhsinin da ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allahumma nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.